Dijangala, babi na 39.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa ɗaukacin mahalarta wannan taron barka da zuwa, musamman mai girma gwamna da masu girma iyayena masu albarka. Duk kuwa da ban san hakikanin abin da taron zai gudanar ba sai yanzu da aka yi magana a kansa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma dama ina fatan hakan ta faru. Ko ba jima ko ba daɗe, dama ya kamata kowannen ku ya san komai. Amma kafin sannan za a rarraba muku shaida ta farko ku gani a rubuce, daga nan sai sauran su biyo baya. Cikin haka sai ga wasu dogarai da takardu fal a hannunsu suka shiga rarrabawa dukkanin masu rawani da ke wajen. Haɗe da babba kowane lasifika ko za a yi tambaya. Mai girma gwamna ma aka bashi, kowa ya shiga duba, ciki har da su waziri da ke neman haukacewa. Tashi ya jiki na bari ya isa ga lasifikan yana ɗaga takardun yana bayani. Wannan ai ba za su ba mu gamsasshiyar amsa ba, domin za a iya zuwa a yi na bogi. Sai haske wal Alhassan ya kunno majigin nan. Bayanin likitocin suka shiga yi, daga wannan ya gama na wannan asibitin ya yi, a haka har asibitocin biyar suka gama magana suna ba da haƙuri. Kallo ya koma kan waziri, mai martaba sarkin Bulle ya fasata matakacin ana ƙaryata Shahida. An shiga ƙaryata zancen Salman yana bubbuga kafarsa. Ransa ya sosu sosai, Salman ya yi murmushi kawai. Masu girma, kun ga dai zancen farko yadda sakamakon su ya kasance wallahi. Lafiya ta kalau, Gimbiya Shahida ta haɗa makircin ta da likitocin suka ba da result na bogi a lokacin. Amma mai martaba, ya aka yi duk ƙasashen nan da sanin ka kuka je amma har suka maka kage haka? Cewar Tafida yana daga inda yake a zaune. Salman ya kaɗa kai. Baba Tafida, duk ƙasashen da muka je a lokacin ban san inda kaina yake ba. An jefe ni da sihiri, ban isa na aikata abu da karan kaina ba sai dai a bani iko. Ƙasashen da muka jajje asibiti duk mai martaba Ibrahim Hashim ne ya ɗauki nauyi. Na kuma yadda hakan ne ban musa ba. Sai bayan na ƙaro aure komai ya warware a ɓangare na, sai na tafi wata ƙasa a ɓoye, na je aka sake min general check-up, a nan aka tabbatar min da kalau nake. Ashe matsalar ba daga waje na ba ne, daga wajen Gimbiya Shahida take. Guri ya ɗauka da maganar mutanen Sarki Ibrahim Hashimu, duk kunya ta kama shi ganin yadda ake juyawa ana kallon sa. Waziri ya dafa kansa da ke jujjuya masa yana kallon su Wambai. Salman ya sake yin wani tattausan murmushinsa yana jan kasan leɓensa. To dai ɓangaren ba da lafiya ba zan iya haihuwa ba, duk zancen kanzan kurege ne wanda aka shirya shi cikin tsantsar makirci da tsibbu. Sannan juna biyu da Gimbiya Kaji da ke da shi nawa ne halak malak. Dr. Firdausi ma shi jikar sarkin Cillar ita ta tabbatar mana mai ɗaki na ta samu karuwa. Da ban yi niyyar faɗar komai ba, amma tunda abin ya zo da haka gwara na warware duk wani ɗaurin goro. Na ƙara aure ne saboda ina da ra'ayin ƙarawa, babu ruwana da lallai sai ɗiyarwa ne, babu ruwana da nasabarta, babu ruwana da iliminta, babu ruwana da abin da wani zai faɗa a kanta. Ita nake so a hakanta, tarbiyyarta ta ishe ni komai, matsayinta a gare ni ya wuce mizani. Ina so na nuna ma duniya wace ce ita a gare ni, ina so na shelanta ma masu mulki iri na su san cewa ba sai mace tana da irin nasabar su ko nagartar su ba ne ta cancanci zama matar su. Na yi koyi da mahaifina marigayi mai martaba Aliyu Salmanu, dan shi ma ya auri mahaifiyata ne da irin matsayin da Gimbiya Khadija ke da shi lokacin da yake matsayin sarki. Wannan shine tabbacin sanadin girmama ƙiyayyarta da samu a cikin masarautar Basannabas. Lallai tarihi ya sake maimaita kansa. Mabuɗin ƙarya lagon kaifin duk wani jahilin da ke tunanin yar mulki sai dan mulki, talaka sai dan uwansa talaka. Daga rana irin ta sanda na auri Khadija, ni Salman sarkin Basannabas na biyu na soke duk wata ƙiririyar al'ada ta cewa sarki sai ya auri tsatson sarauta. Kowa yana da damar auren burin ransa. Tunda na aure ta ake jifanta da asiri kala-kala, wanda har sai da aka ɗauke ta daga masarautar aka yi mata magani. Da taimakon Allah da dagewar Khadija a kaina na samu lafiya daga sihirin da aka manna min bayan ta dawo masarauta, kuma bata tsira ba. A ce mutum da matarsa amma babu damar su yi auratayya, yaran ku ya daɗe. Har cikin shukar sashi na Gimbiya Shahida ta binne wani tsibu duk dan kar na ɗauka Khadija a matsayin matata. Wuri ya katame da magana. Sarki Ibrahim Hashim ya shiga ƙaryata yana magana da ƙarfi cikin izzar sarauta. Shahida ba za ta taɓa aikata haka ba, wannan shiryayyar magana ce kawai don wata manufa taka ta daban. Cikin haka sai ga Falaki da abokan da ya fassara ma'anar tsibbin da Shahida ta binne. Ga shaida a nan zai faɗi komai, amma kafin sannan ba za ku ƙara ganin tabbacin magana ta. Alhassan ya saka bidiyo ɗin sanda Shahida da Batula ke binne kwaɗon nan a sashinsa a cikin shuka. Wasu duk suka mimmiƙe suna kallon ikon Allah. Sosai jikin Sarki Ibrahim Hashim ya fara rawa, ya ja ƙasar rawanin sa yana darsa harshensa. To bayan an yi haka sai na sa Falaki ya tono ya je ya nemo wanda zai iya sanar mana da musabbabin binne wannan kwaɗo. Falaki ya fito da kwaɗo da laya ya ijiye, kowa yana gani. Bakon ya shiga faɗar amfanin saka kwaɗon da yadda zai illata rayuwar Khadija. Wuri ya ɗau magana, kowa ya shiga tofa albarkacin bakinsa. Falaki ya samu bokan ya tashi ya tafi.
Ina fatan masu girma kuna yadda da zance na, ganin gashi nan a zahiri kuna gani. Allah ya ƙara maka lafiya, muna gani lalle makiya sun maka zobe, cewar Santuraki Basanna Bas. Yanzu kimiyya da fasaha sun ƙara ɗaukaka a duniya. Wannan faifan bidiyon kawai kerawa aka yi su don a soki Gimbiya Shahida, fuskar ta za a cira a saka. Da sani aka yi haka, Waziri ya faɗa yana kallon Salman kur da idanu. Salman ya numfasa yana kambama ƙoƙarin Waziri. Yanzu duk wannan shaidar ba su kwanta maka ba, Waziri? Ƙwarai ranka ya daɗe, ba su kwanta, ban yadda da su ba. To shikenan, ina tunanin waɗanda za a saka yanzu zaka gamsu da su. Alhassan ya danna duk wasu bidiyos da na'urar CCTV ta dinga rikodin, gashi nan komai ana ji ana kuma gani tamkar a lokacin ake yi. Kowanne sashi na masarautar yana ciki banda na Ami, amma gaba ɗaya sauran sashin kowa nasa yana nan, kuma kowanne ana ta nunawa. Waziri jikinsa ya fara rawa ganin komai da suke aikata shi da matan gidan da su Wambai, gashi nan ana nuna kamar a lokacin. Har san da Shahida ta je ɓangaren nasa da zancen da suka yi, duk wasu abubuwan da suka aikata duk ana nata nunawa. A taƙaice dai babu abin da babu. Aka shiga kallon kallo, kowa yana mamakin su Waziri. Wurin yayi shiru yayi tsit tamkar ruwa ya cinye, da alamun mamaki dukkaninsu suke yi.
Ran sarki ya jima. Lalle kayi namijin ƙoƙari wajen gano komai. Shin ta yaya aka yi hakan ba tare da kowa ya sani ba cikin su? Kenan dama kana hankalce da komai, ko kuwa wanne yake taimaka maka? Maji daɗin Basanna ba sai tambaya cikin tsantsar mamaki. Ai maji daɗi magana ce mai tsawo, tunda Waziri ya ce bai aminta ba, zan ɗan yi yar takaitacciyar magana kafin a sake sakin wasu bidiyon. Kamar yadda kowannen ku ya sani, an naɗa ni sarki bayan mahaifina ya rasu. Lokacin ina makaranta ma na gama ban dawo ba, aka ɗauko ni ko result ban tsaya karɓa ba. Sai daga baya bayan dawowa ta da maganar a lokacin 'yan majalisa na tsaka da shawarar ranar naɗi. Idan ba ku manta ba, an ba da wasu kwanaki 5 kan kowa ya koma can ƙuryar tsohon ginin da da a nan su Baffa suke kafin a ɗan yi renovating nan ɗin, tunda kowane sarki kafin ya hau sai an yi gyare-gyaren masarauta cike da waje. To a ɗan tsukun nan na yi amfani da damar saka duk na'urar CCT recorder a sashen da ke ɗaukacin masarautar baki ɗaya, banda na Gimbiya Shahida, saboda a lokacin ita ma tana da mungun nufi a kaina. Ita sai bayan na je na yi check-up na ga lafiya nake, sai na saka nata. Daga baya ina hankaltar motsinta. Ni da aminai na biyu muka zauna muka tsara komai, domin tun a lokacin na fuskanci ina da makiya na fili. Falake da Alhassan babban bafade na, da su muka tsara komai. Duk kuwa da bayan an naɗa ni sarauta sai aka juyar min da hankali, ya zanto na manta komai. Amma alhamdulillah da taimakon su Falake, bayan na dawo daidai su ne suka tunatar da ni sashin da na'urorin suke. Ashe da mun a ɓoye suna zuwa su yi ta adana komai. A taƙaice da taimakon waɗannan bidiyoyi na san masoyana da makiyana na fili da na ɓoye. Ina gama magana Alhassan ya saki sautin tracking ɗin da aka yi wasu Waziri da Suwan Bai. Duk inda suka jajji da maganar da suke yi duk ana jiyo komai. Salman ya ci gaba da cewa ban taɓa sanin Waziri cin duniya ta yake yi ba, amma dama an ce mugu bai da kama. Har wajen bokan da yake zuwa sai da muka yi tracking muka aika, yanzu haka yana nan za a kirawo shi. Ai Waziri bai ƙara jin Salman bai yanke jiki ya faɗi yana dafa kansa. Cikin haka sai ga bokansa da 'yar tsintsiyarsa a hannu. Nan bokan ya zo na ya faɗi komai na daga tsabban da Waziri yake sa shi yayi. Waziri ya shiga kuka wiwi yana bori. Na yi matuƙar razana daga nan tarkon da Wazirin yake yi min, ban taɓa ɗauka shine jagoran maƙiyana ba. Haƙiƙa na ɗauki Waziri tamkar mahaifina, domin haka na taso na gansu tare da mahaifina. Ban taɓa ɗauka zai ci amanar abotarsa da mahaifina ba, da ta zumunci ya riƙa na kasa min rayuwata har haka ba. Na yi mamaki, mamaki mai matuƙar razanarwa. Salman ya ci gaba da magana yana goge hawayen da ke zuba a idanuwansa. Wan bai ciro maka Ladima da su Mama Huwaila da 'ya'yansu gaba ɗaya ba suna suke yi ba. Sun ɗauki karan tsana sun ɗora mana duk wani tugu da sharri a kaina da mahaifiyata ake zuba shi. Wani abin tausayin har da matata Shahida aka haɗa baki ana cutata, ita ma kuma tana yin nata tsibbin na daban. Ita ma mahaifiyarta kullum cikin asiri, abin na matuƙar ɗaure min kai. Tun samun juna biyun Gimbiya Khadija kuma sai suka ƙara ɗaura ɗamara gaba ɗayansu da 'ya'yansu da ita kanta Shahidan da mahaifiyarta, kullum cikin farmakin juna biyun Khadija suke. Alhassan, saki bidiyos ɗin nan na Shahida. Alhassan ya saka tiryan tiryan aka dinga nuna dukkanin abubuwan da Shahida ke yi da sanda suke waya da mahaifiyarta akan cikin. Cikin zafin nama Sarki Ibrahim Hashim ya shiga magana. Wannan ai kana shiga hurumin da ba naka ba, sirrin ta ne ka je kana shiga, me yasa? San bai kamata ba, ranka ya daɗe. Da ka ƙara haƙuri ka ci gaba da saurara, shin wace ce Gimbiya Rahama? Ya aka yi ita ma zaka ce ta maka sihirin ne? Iye, a'a ranka ya daɗe, ka ci gaba da saurara dai. Na aka ci gaba da nuna sanda suke waya, Gimbiya Asma'u na Wa Shahida ta kwantar da hankalinta. Kwai Gimbiya Rahama ma iska ta tura a cikinta ta haifa kadangare, gashi nan sai tarihi. Ai bai ƙara da saurara ba Sarki Ibrahim ya miƙe cikin zafin nama ya nufi sashin Gimbiya Shahida. Nan waje ya ci gaba da kacamewa da bidiyon al'ajabi da ake ta saki. Daga wannan sai wannan, wannan ya ƙare, wannan ya shiga. Sannan a hankali har aka gama kallo da sauran kowanne. Shi sai magana ta biyu, sun ce ina taɓar nazar da asusun masarauta. Sun manta da kamban mulki a hannunsu yake sai da suka yanke. Ba da damar na musa sai sun sa ni a gaba, musamman Wambai da suka Ladima. Ai Salman bai ƙara saba su Wambai suka shiga magana, kowanne yana mai nuni da Waziri da ke ayashe yana koke-koken kansa zai balle. Kuka yake wiwi ya sanya tasu ta ƙware. Duk kutun gwilar Waziri ne, cewar Galadima cikin rawar jiki. Illa bai duk sanda zaka ji muna shi ya aiko mu ko kuma mu ce daga sama, ya san Waziri ne, shine ummul aba'isin komai. Mu kan ba mu da ra'ayin kanmu sai abin da ya zartar. Wamba ya faɗa yana mai kwakwa tsoron tsuwa ya dire. Tabbas ran kai da duk abin da suka faɗa haka yake, Waziri ne jagoran mu, komai shi yake kisa shi, cewar Ciroma. Salman ya dariya yana girgiza kai, sun bashi dariya sosai. Duk na ji zancen ku baba, na kuma san shine shugaban ku, amma kamar yadda kowa ya gani a bidiyo kuma kowannen ku yana da wani kuduri na daban a cikin zuciyarsa. Kamar kai Ciroma, so kake a sauke ni jikan kai ya gaji mulki, wato kani na dan mama Huwaila makaman basan na bas wanda kuka sa aka naɗa sarauta a satin da ya dawo daga waje. Sai kai Galadima, so kake sarauta ta dawo hannun ku tsatson mu sai ki da tajiri. Sai kai Wambai, kai kuma jelar Waziri ne, duk inda ya kana nan so yake ya karɓi sarautar tun da bai da jikoki maza sai mata. Idan ya zama sarki kai ne zaka zama wazirinsa. Rantsa-rantsa suka fara yi. Salman ya juyar da kansa kawai yana duban mutanen wajen baki ɗaya. Makiya sun mun zobe gaba da baya, ko ina na ba madafa. Jakadiya ta ma ita ma ashe ta ce, hadimai na ma da wasu daga dogarai na duk yan leƙen asiri. Su babu Waziri ne. Maganar yashi kuɗi da suka yi, ga ma'aji nan ku tambaye shi. Sisi ban yi abin kaina ba na karɓa, duk suke wawure komai yadda suka ga dama. Da hankali na ya dawo ne nasa aka kwashe rabi da kwatan asusun masarautar na ba ma'aji ƙarami a jiya. Maganar ba kuɗi da suke faɗa suna da shaida. Amsar ita ce asusun masarauta na ɗauke shi daga hannun ma'aji babba ya koma hannun ma'aji ƙarami. Shi sai magana ta gaba akan aiban da lafiyar ƙwaƙwalwa. Shin Waziri, wace iriyar rashin lafiya ce ƙwaƙwalwa ta ke ɗauke da ita? Waziri na kwance mige da azama yana karkada jikinsa jin an taɓo masa inda yake masa ƙaiƙayi. Ai ba ƙarya ne ba, garin shaye-shayen ku da mungun abin da mahaifiyarku ke yi ne yasa kwakwalwarku ta juya daga kai har su. Ai an tambaye ka ɗazu ka yi shiru, shin wane ne Yarima Khalil da Abdullahi a gare ka? Wace ce Hajiya Sa'adatu? Jama'a kowa ya saurara, yanzu za ku tabbata yana da matsala a ƙwaƙwalwa. Salman ya yi murmushi gefen baki yana jan ƙasar leɓensa. Waziri, idan bacci kake gwara ka farka, waye yake shaye-shaye? Wace ce ke aikata mungun abu? Kada ka zarce iyakar magana. Ka daidaita bakinka, babu ruwana da kusancin mu na jini. Wannan magana da kai za ta iya kai ka ga halaka. Ni dai tambaya ne ai, kowa yana sauraron ka, ka ba su amsa. Ammi Gimbiya Sa'adatu Abdullahi diyar marigayi sarkin ƙofa na da ita ce mahaifiyata, sannan Yarima Abdullahi da bai ƙara sabo Waziri ya jira tsalle sai gashi a gaban gwamna. Ran kai daɗe, a duba kunnuwansa, na tabbata wani ne ke sanar masa. Salman ya yi dariya mai sauti ya tashi, dogaransa suka rufe shi. A hankali aka kammala sun ci rawanin kansa, kyakkyawar hular kansa ta bayyana. Ya ci gaba da cewa, ga shaida nan ka gani ko babu komai a kunnuwa na Waziri, don Allah ka sa zuciyarka salama. Ba ka ganin yan uwanka yadda suka faɗi gaskiyar su? To shikenan dai, Yarima Abdullahi wanda ya ji sunan kakan mahaifin Ammi shine dan autan mu. Yanzu haka shiri yake zai tafi ƙasar waje yin university. Sai Yarima Ibrahim wanda aka fi sani da Kal, ko in ce dakta ko, domin ya zama cikakken likita da zai iya feɗe cikin kai Waziri ya juya maka kayan hanjinka. A faifan bidiyon baya kun so yin fada da Abdulkadir kan kun kasa sanin inda yake bayan kun kafe shi a can. To Kal yana nan lafiya cikin kwanciyar hankali. Ba mu yadda ba, ƙarya kake, ƙarya kake Waziri, Waziri rissuna ka ba wa sarki haƙuri, cewar Falaki da kalaman Waziri suka wuce ƙima. Waziri ya rissuna gudun idanun mutane ba wa Salman haƙuri. Salman ya ci gaba da cewa, no ai baka yi laifi ba Waziri, aikin ku ne kun kafe shi da sihiri, ya za a yi dawo ko? To lalle kun manta da Allah da ke can a madakata. Yanzu haka dai kan na nan a tare da mu a nan, zan ba su izinin su zo don kowannen ku ya soke wasu wasi daga zuciyarsa. Dr. Karl Abdullahi ku zo. Yana rufe baki Yarima Abdullahi da Yarima Kar suka fito, ashe suna wani waje a ɓoye. Kal sun yake cikin kayan likitoci ya sakala stethoscope a wuyansa, ba ƙaramin kyau kayan suka Amshi jikinsa ba. Haka ma Abdullah da ya baza wata shadda ya ɗora hula a kai, suna zuwa suka risina suna gaida Salman, sannan suka ɗaga hannuwa suka gaida mutanen wajen baki ɗaya. Habawa sai kallo ya koma kansu kuma baki ɗaya masoyansu suka miƙe suna tafi. To gashi nan dai Waziri Wan bai ciro Magaladima, kun gani ko mahaifiyar mu ma tana sashin ta hankali kwance, tsirin da ke kan mu baki ɗaya ya warware, muna kuma fatan Allah mai da koko masaki. Sani ne ba ku yi ba, gaba ɗaya komai ya daidaita kansa. Matata kuma da kuke neman kashe abin da ke cikin ta, wannan cikin kibiyar ajali ne. Ku duba tarin harin da kuka kakkai masa, amma ba abin da ya faru, sai ma kawo ƙarshen tuggun ku da yi. Domin idan kuka auna a mizanin hankulan ku za ku ga cewa tun samuwarsa zuwa yanzu komai naku yake daɗa taɓarɓarewa. Asirin ku yake ta tonuwa, mai ɗauke da shi kuma kafin Allah ce sulke baya tare ta sai ya ta wuce. Ya karasa faɗar duk abin da bai faɗa ba a taƙaice. Ya karasa faɗar duk abin da bai faɗa ba a taƙaice. Yana gama magana dogarai suka rufe shi suka maida masa da rawaninsa. Kowa yana ta Allah wadai da halin su Waziri. Wata zungureriyar mota ce ta shigo mai ɗauke da tambarin abinci. Abinci ne haɗaɗɗe aka shiga bin kowa da ke zaune ana ijiye masa da ruwa da lemu. Salman ne ya ɗauki nauyin komai, shi da gwamna kuma suka koma cikin fada. Aka bar 'yan majalisa baki ɗaya suna tattauna yadda sakamakon zai kasance. Su Waziri sun koma gefe sun yi jigum-jigum, kowannen su jira yake yi.
Shi kuwa Sarki Ibrahim Hashimu yana koma sashen Shahida, ransa a matuƙar ɓata ya shiga daddanna mata a share domin gadon zagi ta yi, sai da ya masa tatas daga ita har uwar ta da sannan ya zauna yana huci. Kin tozarta ni Fulani, kin wulaƙanta ni, baffa me nai? Wallahi sharri ake min. Ubanki kika Shahida, ko da yake a wajen mahaifiyarki kika gaji komai. Duk mun ga abin da ya faru, bare ku karyata cikin jikin Hajiya Rahama. Ashe Hajiya ke kika yi tsibbu ta haifi kadangare, kika sa na kora ta gidansu ina tarairayar ta da aljanu. To wallahi Allah ya tona asirin ku ke da ita. Babu ruwana da alƙawarin auren ku da Salma. Shahida, daga yau na warware shi, ya ɗauki kowane irin mataki a kanki. Wallahi babu ruwana a ciki. Kunyar da kika sa ni a cikin dubbannin mutane ba zan taɓa mantawa ba. Ke kuma Hajiya, na kyamaci kasancewar ki uwar ƴaƴana. Dan ina kwaɗayin samun tsatso daga zuriyar Basanna ba sai ki kawo sihiri a ciki, tunda Allah bai kawo haihuwar ba, ba sai a haƙura ba. Kika takura kan na ba da jirgi na su zazzagaya a asibiti a duba lafiyarsa. Ashe sharri za ku haɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai co kai co. Miƙewa ya fice ya bar su nan suna tabbori kansa tsaye, ya wuce wajen motarsa, direba ya ja shi. Bai dire ko ina ba sai ya fita ya koma masarautarsa, yana ta tsara yadda zai tunkari gidansa Hajjiya Rahama, matarsa da ya saka a baya ta dalilin Gimbiya Asma'u. Su Shahida ko sai bori suke suna farfasa kayan ɗakin. Gimbiya Asma'u na taya ta suna yi suna kuka kamar taɓaɓɓu. Zaman majalisar sarki. Zaman majalisar sarki. Bayan sun kammala cin abinci sun yi sallar azahar da aka kira, a lokacin sake sabon zama suka yi yanke hukuncin da za a ɗauka akan karar da su Waziri suka gabatar da kuma sakamakon komai da Salman ya bayar shi ma. Gaba ɗaya sun gama tattaunawa sun kuma tsaya a matsayi ɗaya. Suka koma wajen gwamna, Salman ya ba su waje suka sake ganawa da shi. Nan ma dai matsaya ɗaya ce da ta bawa gwamna ya bayar, aka sake rankayawa baki ɗaya ya koma wajen zamansa na waje suka zazzauna. Santurakin Basanna ba sai miƙe bayan ya karanto komai ya addu'a ya fara magana cikin natsuwa ya karkare da kusan dukkaninmu nan zuri'a ɗaya ne, tun daga kan zuri'ar marigayi Sarki Iliyasu Jirgau zuwa ga Masekiri Tajiri, duk abu ɗaya ne mu, sai tsirari da aka ba masarauta wanda su ma baki ɗaya an zama ɗaya, su ne wakilan al'ummar da ke waje. Kusan duk sarautar kowa ta gado ce, ba ta taka haye ba ce. A koda yaushe masarautar mu ce a gaba, sauran na take mata baya. Kowa kwaikwayar mu yake a tsarin mulki da komai namu gwanin ban sha'awa. Muna da tarbiyya, adalci da sanin ya kamata. Mai martaba, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana mai amfani, amin. Amin Abba, sai dai zan tare numfashinka. Tuba nake ranka ya daɗe, Allah ya ja zamanin Sarki Salmanu na biyu. Idan har wannan hukuncin da za ku yanke zai shiga tsakanin zumunci, na roƙe ku da ku yi haƙuri, ni zan sauka daga. Allah ya ja zamanin ka, habawa ne mutum. Ai kuma idan ba a ɗauki mataki ba, na bayan mu za su yi abin da zai fi wannan. Kada ka manta tsarin mu ne kowane sarki sai an rubuta rayuwar da ya san da yana kan mulki. Salman ya shiru yana sauraron Santurakin Basanna Bas. Santuraki ya ta jawabinsa kafin ya karkare da Waziri da iyalansa, Mama Jalila Ciroma da iyalansa, Huwaila da zuri'arta, Galadima da iyalansa, Wambai da iyalansa da sauran dukkanin mai hannu a cikin abubuwan da suka aikata, kama daga hadimai, dogarai da mataimaka da su suka mara masa baya, da matar mai martaba ta farko Gimbiya Shahida diyar Ibrahim Hashimu. Kowanne an yanke masa hukunci bisa ga yadda muka duba tsarin yadda doka ta shirya. A matsayina Na Attorney General da Justice Umar Jirgau Tafida da Barista Aliyu Aliyu Tajiri, mun yanke dukkaninsu kowa zai biya tarar kuɗi mai tsoka ko kuma zaman gidan yari bisa ga cutar zamba cikin aminci. Sannan su matan su Huwaila da yaransu za su bar cikin masarautar nan, don dama mai martaba ne ya ce su zauna lokacin da aka naɗa shi a ka'ida. Kamata ya kowa ya kama gabansa tunda an babbaɗa wa kowace gado, kowa ya gaji gida. Sai su kuma su Waziri, sakamakon haɗa kawuna da kuka yi wajen tsibbi da neman halaka rayuka, za a ciccire ku daga sarautar ku daga rana irin ta an cire kowannen ku daga rawaninsa. Sannan dukkanin jikokin ku su Abdulkadir kenan, su ma an sauke su. Sannan ko nan gaba babu wanda zai yi sarauta a jikin su. Abu na biyu, sai haƙuri daga ba ɗayan ku da iyalanku za ku je ku roƙa wajen mai martaban ɗaki, mai babban ɗaki, Hajiya Sa'adatu, bisa cutar da ita da kuka yi ita da yaranta. Kun shiga tsakanin uwa da 'ya'ya, kun raba zumunci, nan ma akwai cin amana kuma akwai cin tara sosai da za ku bibiya. Sai maganar asusun masarauta, nan ma za ku biya ko a ɗauki kaddarar ku a mayar da ita a bakacin barnar kuɗin da kuka yi. Sai Gimbiya Shahida, wannan wuƙa da nama na hannun sarkinmu, ya danganta da irin hukuncin da zai yanke a nasa ɓangaren. Amma bisa ga haɗin kai da ta yi da ku da kuma nata makircin a ɓoye, za a ci tarar ta sosai na son kisan juna biyun Gimbiya Khadija da ma raba tsakanin mai martaba da mahaifiyarsa. Sannan mun yanke alaka da masarautar Bulle daga rana irin ta yau. Haka dai ta magana ya kasafta komai yadda zai kasance cikin natsuwa. Daga nan sarkin musulmai da limamin masallacin Batsanna ba suka yi wa'azi akan illar sihiri da tarin haramcinsa. Bayan sun kammala wa'azin, Santuraki ya karkare da to wannan shine abin da 'yan majalisa suka yanke baki ɗaya. Kowa ya san Falaki Falaki dan uwa ne domin jika ne a gare mu, kuma mun yaba da hankalin su dama gudunmuwar da ya ba wa sarkin mu. Don haka Falaki zai zama wazirin sarki, shi kuma Alhassan za mu bashi sarautar Wambai. Sauran mukaman kuma sai mun duba sosai, za mu sake sabbin tsare-tsare don naɗa wa'inda suka dace. Kar mu sake yin zaɓen tuman dare. Sai abu na gaba, ko ciwon kai mai martaba da ahalinsa suka yi wanda ya wuce tunani, to kowannen ku ya kuka da kansa. Za mu miƙa ku ga hukuma ta yi yadda take so da ku. Ya ƙara shi da addu'a, kowa ya shafa. Aka tura dogarai suka garkamo wasu Waziri da ke turje-turje. Waziri yana ta hawaye, kansa yayi zafi ɗau, yana ta bori da alamun ya zama mahaukaci tuburan. Ya fara shukar abin da suka girba. Duba da yadda ya shiga ƙoƙarin cire kayansa, kankace mai su Huwaila sun furfuto suna koke-koke ganin an kama iyayensu, ban san har da su za a haɗa ba. Sannan a hankali aka shiga watsewa. Gwamna yawa Salman sallama, shi ma ya tafi. Kowa ya taya Salman murna da su Abdullahi masoyansa sai kukan farin ciki suke yi. Salman ko ya kasa rufe bakinsa, sai murmushi yake yana gaggaisawa da jama'a, dan dama shi baya kyamatar kowa sai dai tsantsar kwarjini da yake da shi. Sarki sai bayan isha'i sannan kowa ya watse. Sashin Shahida ya je, bayan ya yi wanka ya tarar ba kowa, har ta kwashe kayanta ta gudu. Zunguriyar lata ya rubuta da shaidar sakinta, Allah ya bata wani nagari da doriyar lalle sai ta biya wasu kuɗaɗe kamar yadda hukuma ta ƙayyade. Alhassan ya tasa ya ba wa takardar da kuɗin jirgi, ya ce ya je ya kai mata, kuma kar ya dawo sai da kuɗin da hukuma ta ce. Sashin Ammi ya nufa, yana tafe yana waya da Dije, yana gaya mata duk abubuwan da ya faru. Don farin ciki Dije har da kukan daɗi. Kin ci abinci ko? Na ci, mijina. Kin kusa dawowa ai mu karkashi soyayyar mu. Kun je immigration office da Adda Maryam ko? Eh, mun je, amma passport da thumbprint. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amin. Sai ki ta da idan da rabo sai ki je umara ko hajji kike so. Wayo lab, kowanne ma Allah ya tabbatar da alkhairi. Kana waje ne na ji alamun tafiya. I, zan je sashin Ami yarinya, a can zan kwana yau. Wayo, ka mun wayo, ka bari na dawo sai mu je mu kwana. Lalle ma matata na ki wayan sanda kika gudu kika tare a sashin ta, ai baki gayyace ni ba a lokacin fa. Ba ni da man kai ko? A ni ba abin da nake nufi ba kenan, haba takawa, ina nufin lokacin sihiri na kanka. In Allah dai ya mana maganin su ƴaƴan iska. Yau gobe Falaki da Sa'ad da Maryamu za su raka ki Durbin da safe. Kasa ɓoye murnar ta yi, ta shiga kwarara masa addu'o'i tana masa kirari. Murmushi faɗaɗa a fuskar Salman, ya zauna a gefen shukar ƙofar falon Ami sai da ya gama wayarsa da Dije tas suna ta narke soyayya, sannan ya tura ƙofar ya shiga. Tana zaune ita da suka suna ta hira. Salman ya shiga ya duka ya kwashi gaisuwa wajen Ami, sai ta taya shi murnar nasarar da suka yi. Taɓuran kai ya daɗe, sai yanzu ka shigo, cewar Kala yana ƙunshi dariyarsa. Iya aka yi? Salman ya tambaye shi yana jin ƙasar leɓensa. A ba komai, muna ta jiyo ka ne kana waya da alama Anti Khadija, sai da mun jiyo kuna "I love you, I love you must." Takaici ya sa Salman wawuro fulo ya cilla wa kan.
Ka ji tsoron Allah, ni ba wata waya da nake, Falaki ne. Oh Falaki, Allah sarki, lalle kuna aminta sosai. Tashi yayi bishi cikin wasa, don dama su biyun nan aminan juna ne sosai. Kalle ya shige ɗaki ya kullo, Amma ta tsaya tana kallon sa da dariya. A tare suka ci abincin dare baki ɗayansu a babban faranti. Raba dare suka yi suna hira, har Salman yake sanarwa Amma tafiyar su wadda za su yi ta zo. Nan suka yi ta tsara yadda komai zai kasance. Ranar Salman a sashen Amma ya kwana a ɗakin ƙasa, suka yi ta buga game shi da su Abdallah. Ijiye sarautar yi a gefe, daren ranar suka yi ta warkajami da yan uwansa. To mai saurare, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.